الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na ranar 28 ga watan Ramadan, hijira ta 1441, wadda ta yi daidai da 21 ga watan biyar shekara ta 2020 ta miladiya. Za mu tashi majalisi na 28 a cikin majalis ɗinmu na karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin watan Ramadan, wanda muke yi a wannan cibiya ta Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka. Yau za mu tashi aya ta 35 a cikin tafsirin da muke a cikin Suratun Nur, wadda muke yin tafsirinta. Kafin nan ga tambayoyi da aka rubuto. Tambaya ta farko, wannan yake cewa ko take cewa mace ce take da ciki sai ta kasa yin azumi saboda wannan larura. Bayan ta haihu kuma tana shayarwa, bata samu ta rama ba har wani Ramadan ɗin ya zagayo. Yanzu kuma an ce mata wai za ta iya ciyarwa. Shin da gaske ne za ta iya ciyarwa? Kuma hakan ya halatta duk da wani Ramadan ɗin ya tarar da wani? A mun sha amsa irin wannan fatawa cewar ita mace mai ciki da mai shayarwa suna daga cikin masu uzuri, kamar yadda ambatonsu ya zo a hadisin Anas ibn Malik al-Ka'abi, cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ajiye ma wato matafiyi da mara lafiya azumi da rabin sallah, kuma ya ajiye ma mai ciki da mai shayarwa azumi. To kaga cewar mai matafiyi da mara lafiya cewa Allah ya ajiye musu azumi, ai mun san Allah ajiye musu yin azumin a lokacin yayi, amma bai ajiye musu ramuwa ba. Saboda haka ita ma mai ciki da mai shayarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ajiye musu azumi, kamar yadda ya ambaci mara lafiya ne da matafi, ya ajiye musu yi a lokacin amma bai ajiye musu ramuwa ba. Tunda abin da nassin Alkur'ani ya ce shine fa'iddatun min ayyamin ukhra, ramuwa a waɗansu ranaku. Saboda haka wanda suke cewa mai ciki ko mai shayarwa kawai za ta ciyar ne ba za ta yi azumi ba, wannan kuskure ne a fatawa. Duk da yake dai an ruwaito shi daga waɗansu daga cikin magabata, amma wannan kuskure ne don ya ci karo da Alkur'ani. Duk fatawa an ta ci karo da Alkur'ani dole mu bayyana kan cewar wannan fatawar ba daidai ba ce. Duk da yake an samu riwaya, amma wannan fatawa ta ci karo da Alkur'ani. Saboda yawwa, to amma wanda yake tsufa, wanda yake tsoho, wanda ba zai iya ba, to kaga shi wannan ba a ƙaunar cewar wani lokaci zai zo nan gaba da zai iya samun iko. To shi kam bisa abinda Ibn Abbas ya fassara ayar wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, wanda yake za su iya yin azumin amma da tsananin wahala, to fidiya ce a kansu. Wannan kuma yana daga cikin wato zurfin fahimtar Ibn Abbas da Alkur'ani, yanda ya ciro daga wannan kan cewa wannan ayar muhkama ce, tana nan ba a shafe hukuncinta ba akan tsoho. To sai wanda za a yi kiyasinsa akan tsoho wanda yake tukub. Yanzu mai ciki za ka yi kiyasinta akan tsoho wanda yake tukub? Ita in ta daina haihuwa ba tana da ƙarfin tarama ba? Ko kuma in ta samu tazara? Haka zalika mai shayarwa za ka yi kiyasinta akan tsoho wanda yake ba zai taɓa samun ikon a waraka ba? Wanda za ka yi kiyasinsa akan wannan tsoho shine wanda yake da ciwo da ba zai warke ba, kamar wanda yake da ciwon alsa wanda aka ce chronic ce ba za ta warke ba, ko wanda yake da ciwon sukari ba zai warke ba, ko ciwon hanta, ciwo da zai hana shi ya zamanto ya iya yin azumi ba tare da ya galabaita ba. To wannan duk wanda yake da irin wanda yake ba irin wannan ciwon ba ne, ciwo ne wanda yake mai wanda yake in dai zai iya ba zai taɓa warkewa ba, in kuma zai azumi zai galabaita, zai ma iya halaka. To wannan shine zaka yi kiyasinsa da tsoho. Saboda haka ita wannan baiwar Allah za ta rama azuminta, azumin da ta sha a wancan Ramadan din.
har wani Ramadan din ya zo bata sha ba, to shi ma wani Ramadan din da ya zo da bata sha ba, ta sha shi ne saboda uzuri, tana shayarwa. Saboda haka jinkirin da ta yi har wani Ramadan din ya zo babu komai a kanta. Saboda haka bayan Ramadan din na biyu sai ta rama wanda ta sha a wancan da wanda ta sha a wannan Ramadan din, shi ma in ta sami iko. In ba ta sami iko ba, a hankali daidai gwargwado, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah baya dora mara sai abin da za ta iya.
Haka tana huta.
Eh, tana yi tana hutawa, ko kuma ma ta karda don lokacin sauƙin azumi, irin lokacin damuna gari yayi laushi, ko lokacin sanyi awoyin ranar ba su da tsawo, a lokacin nan sai ta mai da hankali ta rama azuminta. Amma ka ce mata ta bar azumi ta je ta ciyar, bayan gashi Allah ya yi nassi a Alƙur'ani ya ce fa'iddatun min ayyamin ukhar, ya yi nassi akan mara lafiya. Ai halin mai ciki da halin mai shayarwa aqsa mafi matuƙar yadda za ta kasance ta zamanto ka kamanta ta da mara lafiya. To mara lafiya ga nassin abin da Allah ya ce yayi, sannan ka zo ka ce ta ciyar, ka saba Alƙur'ani, wannan ba daidai ba ne. Na'am. Sitta Shawwal.
Wai ita akan ta ba sitta Shawwal kenan.
A sitta Shawwal tana ramuwa, za ta yi sitta Shawwal, Haji Sa'idu. Eh, to amma dai in dan gudu, dan saboda ita falalarsa ya kantatta ce, ta ga kuma tana da ikon da za ta yi, amma dai tana da ikon da za ta yi sitta Shawwal, ta bar Ramadan na can bara ba ta yi ba, sai sitta Shawwal za ta yi. Ai al'aula, eh to eh gaskiya akwai fatawar da malamai suka yi kan cewa saboda a kasancewar Aisha radiyallahu anha tana jinkirta ramuwar ta sai Sha'ban, saboda haka wannan ne yasa suke cewa mace waje take da ramuwa a kanta ba za ba a ta yi ƙoƙari za ta iya samun wannan falalar ramuwar duk da ta jinkirta a falalar azumin sitta Shawwal da sauran irin na su rana Arafa da su Ashura, duk da yake akwai ramuwa a kanta, saboda duba da wannan hadisin na Aisha radiyallahu anha cewa sai Sha'ban take ramuwa. To sai kuma wannan ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka, amin. Malam, dan Allah ka taya ni da addu'a, ni ne na ƙara aure sai na shiga cikin jarabawar rayuwa na kunci da kuma abubuwa ba su tafiya daidai, har hakan ya zama abin zargi ga mutane, suna ganin kamar ƙara auren da na yi ne. A ka kyautata zato ga Allah jalla wa'ala, sai dai dama shi aure ai sai da iko, wanda yake zai iya shine zai yi. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, wanda yake da ikon riƙe iyali ya aure. To saboda haka wannan wani lokaci abin da yasa yake wannan tambayar, ina jin ishara ne ga waɗansu suna ganin kan cewar wato kamar wato sanadiyar kuncin rayuwar wato matar da ya aura ce ba ta da kashin arziki. Eh, ana camfi. To wannan camfi ne, bai halatta mutum wato ya aiki da camfi ba. Bai halatta mutum ya aiki da camfi ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana at-tatayyur, ya hana, ya ce at-tiyaratu shirk, wato camfi shirka ne. Saboda haka kada ka ko shaidan ya kawo maka ko mutane sun gaya maka, ka cire wannan daga zuciyarka, kai kyakkyawan zato ga Allah. Duk wanda ya yi zato ga Allah haka zai samu Allah. In kai mummunan zato sai ka je ka samu mummuna, in kai kyakkyawan zato sai ka samu kyakkyawa. To sannan wannan kuma ya ce, malam na saurari karatunka a Sunna TV a yau Juma'a, na ji inda kake bayani akan girman halittan Allah, kayi misali da girman halittar rana, sannan ka ce akwai wani clip yana da kyau mutum ya nema ya kalla, amma ban ji sunan clip din ba, shi ne nake so malam ya gayan sunansa. Na gode. Mutane da dama sun tambaye ni wannan clip din, na neme shi na rasa, amma akwai yara cikin yara na ce musu su binciko. Idan sun binciko insha Allahu za a yada shi ko a shafi na na yanar gizo-gizo ko na Facebook domin mutane su gani. Kwarai da gaske ni dai kawai na yi saving ɗinsa da sunan Azamatullah, girman Allah. To amma na neme shi, wataƙila yana cikin kwamfin da in Allah yadda zuwa yau gobe za a samu insha Allah, za ku nemo shi ko? Mubarak, na'am. Sannan wannan ya ce, malam shin menene matsayin idan mutum ya yi sabon gida ya ɗauki alaramomi su je gidan su yi masa saukar Alkur'ani? A saukar Alkur'ani tana da kyau, domin kamar yadda Anas ibn Malik yake cewa a kowace saukar Alkur'ani akwai da'awa mustajaba, akwai addu'a mustajaba.
Kuma gidan da ake karanta Alkur'ani rayayye ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin gidan da ake a ambaton Allah da wanda ba a ambaton Allah kamar rayayye ne da matacce. Abin da ya fi kyau idan mutum ya sabon gida ya zamanto shi kansa ya zauna ya yawaita tilawar Alkur'ani, ba sai lalle ya sauka ba, daidai gwargwado. Amma in ya sauka tana da kyau, saboda in ya sauka akwai da'awa mustajaba, kamar yadda Sayyidina Anas ibn Malik ya ce, sai ya addu'ar.
Ina ganin shi yana tambaya wanda bai zai iya.
Eh, wanda ba zai iya ba, amma wanda ba zai iya ba kamar ya kira an rammomi, idan dai ba jinga zai yi da su ba, irin jinga ɗin nan a ce kowane izifi ga abin da ake biya. To in aka yi jinga, to wannan gaskiya akwai ƙaulin mai ƙarfi na malamai da yake cewa wannan akadi ne wanda yake ɓatacce a cikin shari'a, saboda shi sharaɗin addu'a ta zamanto khalisan liwajhillah. To suka kaga an sa su sun yi abu domin lada da aka ba su, saboda haka kaga abin da ake nema din ba samu ba tunda ba su yi shi khalisan liwajhillah. Wannan shine ra'ayin malamin mu Sheikh Mahmud Wal Zidan, har yana da risala akan wannan. Waɗansu kuma suka ce babu laifi babu laifi akan wannan, saboda kiyasan akan hadisin Abu Sa'id na waɗanda suka yi jinga su yi addu'ar ruqya ga mara lafiya don ya samu waraka, ko a cikin sahihain hadisin Abu Sa'id. To suka ce wannan asali ne. To Sheikh Islam Ibn Taymiyyah shine ya ɗauki matsayi tsaka-tsaki, yake cewa babu wanda suka cancanci a kyautata musu, a yi musu hidima irin makarantan Alkur'ani. Saboda haka idan ko da yake ya faɗe ta ne dangane da mutum ya sa a yi ma iyayensa karatun Alkur'ani ya ce Allah ya ba su ladan, ya ce wannan baya cikin al'adar salaf. Amma in ya karanta Alkur'ani ya yi musu addu'a, ko in an karanta Alkur'ani a yi musu addu'a, albarkar wannan karatun ya zamanto shine wasila don su samu rahama, don su samu ijabar addu'a da za a yi musu, ya ce wannan babu laifi. Kuma abin da zai fitar ya ba su na sadaka, ya ɗauka cewa waɗannan babu wanda suka cancanci a yi musu ihsani irin makaranta Alkur'ani. Saboda haka idan ya ba su da niyyar cewa wannan taimako ne da sadaka, babu laifi, wato ba da niyyar jinga ba, wato ta fuskar ihsani ya kyautata musu. To in ta wannan nahiyan ne, in ya kirawo don a rayar da wato a rayar da gidan da saukar mala'iku da korar shaidanu da kuma samun albarkar addu'a lokacin hatama, sannan kuma ya yi musu wani ihsani wanda yake ba tare da jinga da wajewa ba, su sun yi ne ta fuskar su taimaka ma ɗan uwansu, shi kuma ya yi shi ma ne ya taimaka ma ‘yan uwansa. To dama Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku taimaka akan ayyukan nagarta da tsoron Allah. Na ganin ta wannan nahiyan insha Allahu ni ina ganin babu wani aibi akan yin haka. Na'am.
Malam, ita babu wata addu'a mutlaqan wacce an gina gida in za a shiga a yi.
Eh, ai lokacin da muka yi tafsirin Suratul Mu'min, yana tambayar wai babu wata addu'a wai yankakkiya wadda ake yi idan an gina gida a yi ta. Lokacin da muka yi tafsirin Suratul Mu'minun, wajen lokacin da Annabi Nuhu ya zo sauka, Allah ya ce masa ya ce wa qur rabbi anzilni munzalan mubaraka, a wata riwa, a wata qira'ar manzilan mubaraka, ka saukar da ni sauka wadda take mai albarka. Kuma a wata ɗaya ƙira'ar ka saukar da ni masauki wanda yake mai albarka. Cewa wannan kamar ishara ne ga cewa mutum ya zo sauka ya yi, to tunda kuma hikayar abin da annabawa ne suka yi a cikin wahayi da ya zo mana, babu laifi a koyi da su. Musamman Annabi Nuhu yana daga cikin wanda Allah ya ce fa bi hudahu muqtadi, kai koyi da shiryarsu. Sai dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙara wannan bayani, ya ce duk wanda ya sauka a wani masauki sai ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku daga sharrin abin da ya halitta, to babu wani abu da zai cuce shi har sai ya bar wajen. To za a iya amfani da wannan a matsayin sabon gida idan mutum yayi dan ya ije sharri, ya karanta wannan addu'ar. Haka zalika ya hada da ta Annabi Nuhu. Amma in banda haka babu wata addu'a da aka ce ana yi a keɓantatta ta saukar gida. Sai dai wannan abin da ya zo na kissar Annabi Nuhu ya nuna mana cewar yayin da mutum ya sauka a waje, to lokaci ne na yayi addu'a, lokaci ne na yayi addu'a. To ita kuma addu'a an san ane mata tsani, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku nemi tsani zuwa gare shi. Tsani na addu'a shine ka shimfiɗa, ka kaddamar, wa qaddimu li anfusikum, ku kaddamar makawukan ku kyawawan ayyuka, shine kamar tilawar alqur'ani, kamar sadaka, a duk wani yana daga ciki. Ka yi ayi tilawar alqur'ani din, ka yi addu'a da wannan, Allah ya baka albarka a cikin wannan gida naka. Babu laifi ayi wannan, ai babu abin da ya dace da irin ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya ma mutum ta irin wannan samun gida wanda yake zai zauna da shi da iyalansa, ya aje dukiyarsa a ciki, irin ya nemi kariyar Allah da albarka daga gare shi. Na'am.
Maƙala ɗan ƙaho da ake da wasu abubuwa a ciki.
Makala ƙaho? Wannan ai tamima ne, Alhaji Sa'idu. Kai ma tsokana kake yi.
Allah ya ƙara lafiya.
Makala ƙaho tamima ce.
Tun da aka fara ai bai zo ba.
Eh, shi yasa yake taba mu kenan. To shi ne ke kara'i.
Ai.
Ƙara'i.
Wato rataye ƙaho ko wata laya duk yana daga cikin tama'im. Man allaka tamima ulliqa laha, duk wanda ya rataya laya to za a rabu da shi da ita. Kuma yana daga cikin, wato yana daga cikin aikin haramun idan kawai ya rataya ne yayi, amma idan yana ganin ta ya danganta tasiri ga kahon ko ga wannan layar, to wannan yayi shirka, shirkul akbar mai fitarwa daga cikin milla, wal iyadu billah. Amin. To arama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس، والله بكل شيء عليم.
Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard, Allah shine hasken sammai da hasken ƙasa. Mathalu nurihi kamishka, misalin sifar hasken Allah, sifar haskensa jalla wa ala, kamishkatin, kamar alkuki ne, wato taga wadda take ba mai billewa ba. An san alkuki ko? Na'am, irin na da wanda zaka ga an yi wani dan loko a cikin gini inda ake sanya fitila. Alkuki ake ce masa. Taga ce ake yi, amma ba taga da ake sanya ta ake buɗe ta take fita waje ta baya ba. A ginin ne za a yi wani ɗan loko a cikin ginin. To shine almishka, shine almishka, wato alkuki wanda ake sanya fitila a wajen. Fiha misbah, a cikin alkukin akwai fitila. Almisbahu fi zujaja, ita wannan fitilar tana cikin kwalaba, tana cikin kaskan ƙwaro, wato domin ya daɗa ƙara watsa hasken nata. Az-zujajatu ka annaha kawkab, ita wannan kwalba, ita wannan gilashi, ka annaha kawkabun, kai ka ce tauraro ne, durriyun, mai kyalkyalin haske. Yuqadu min shajaratin mubaraka, da ake kyasta haskensa daga bishiya, bishiyan nan mai albarka, zaituna, kuma bishiyar nan zaitun ce, wato bishiyar zaitun. Allah nan kun ga nassi ne akan cewa zaitun bishiya ce mai albarka. La sharqiyatin, ba ta gabas ba, waje take a gabas, wadda in rana ta zo faɗuwa tunda tana gabas ba za ta samu hasken rana ba, ba kuma ta yamma ba, wadda in rana ta fito ba za ta samu ranar hasken ranar safiya ba, sai dai hasken rana na tsakiyar rana. Ita koyaushe wato kamar zaitun ɗin Sham, zaitun ɗin Siriya, tunda Siriya arewa take, saboda haka za ta samu rana ba mai tsanani ba lokacin fitowarta, ba mai tsanani ba lokacin faduwarta, rana daidai wa daida. Ya kadu zaituha yudhi'u, haskenta Wato man wannan zaitun ɗin ya kadu yana kusata yudhi'u yayi shi kansa, wato ya kesta yayi kyalli, walau lam tamsashu nar, ko da wuta, ko da ba a sa masa wuta ba, ko da ba ga kyasta masa wuta ba, saboda albarkarsa da ƙarfin abin da yake da shi na bayar da haske, shi akan kansa ya kusa kansa ma ya hasken kafin a sanya masa wuta ta haskaka shi. Walau nurun ala nur, haske akan haske, wato haske na wutar akan hasken shi kansa man, shi kansa man mai haske ne, haske biyu, haske akan haske. Yahdillahu li nurihi man yasha, Allah yana shiryar da wanda ya so ya zuwa ga haskensa. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas, Allah yana buga misalai ga mutane. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne da dukkan komai. Wannan ayar ita ce ta samo surar, ta samo sunanta daga gare ta, Suratul Nur ba. Ana ce mata Suratul Nur saboda wannan ayar da ta ambaci wato hasken Allah jalla wa ala. A wajen cewar Allahu nuru samawati wal ard, Allah shine hasken sammai da ƙasa. An ruwaito daga salaf sun yi fassara da lazimin wannan ma'ana. Ibn Abbas ya ce Allah shine mai shiryarwa, wato da mai shiryar da wato abin da duk ke cikin sammai da ƙasa. Ibn Mas'ud kuma ya ce Allahu munawwirus samawati wal ard, Allah shine mai haskaka sammai da ƙasa. Duk tafsiri ne da lazimin cewar Allah shine hasken sammai da ƙasa. A cikin nan akwai tabbatar da sifar haske ga Allah. Duk da yake wannan Allah cewa shine hasken sammai da ƙasa. Hasken sammai da ƙasa ba shine Allah ba, amma cikin sifofin Allah, Allah ya sifantu da haske, kamar yadda ya zo a hadisin Abi Dharr ya ce nurun anna arahu, haske ne, ta ya zan gan shi? Kuma Allah ta'ala ya ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha, wato ƙasa ta haskaka da hasken ubangijinta. Domin ranar tashin alkiyama ba wuta, ai ba wata, ba rana. Idan shamsu kuwirat, rana ta zamanto baka, babu ita. Saboda haka me ya haskaka ƙasa? Yace bi nuri rabbiha, da hasken ubangijinta. To cewar Allah madauka, saboda haka shi Allah wannan ya tabbatar da cewa Allah yana sifarsa an-nur, shi kansa haske ne jalla wa ala. Kuma kamar yadda ya zo a hadisin Abu Musa al-Ash'ari ya ce hijabuhu nur, hijabin Allah wanda yake wato ya killace, ya tsare zatin Allah jalla wa ala haske ne. Law kashafahu, da Allah zai yaye wannan hijabi, la ahraqat subuhatu wajhihi man taha ilayhi basaruhu, da hasken fuskar Allah za ta kona duk iya inda ganinsa ya kai. To ganin Allah ko kaga ba shi da iyaka, komai komai. Saboda haka hasken Allah ya da ba dan hijabin da Allah ya sa ba, da komai zai ƙone. To al-Imam As-Sa'di wajen tafsirinsa ya ce wato dukkan haske wanda yake hissi, haske wanda ake gani, da kuma haske wanda yake na ma'ana, wato haske na baɗini da ke cikin sama da ƙasa, to daga Allah yake. Daga Allah yake. Ɗaya daga cikin abubuwan da wato ilimin zamani yake nunawa shine cewa wato ƙarfi wanda asalinsa haske nau'i ne na ƙarfi, energy, ba a halittarsa kuma ba a halaka shi. Amma sun kasa gane to ya aka yi aka same shi, to daga Allah yake. Allah ta'ala ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Allah dukkan yabo ya tabbata ga Allah da ya halicci sammai da ƙasa, ya sanya duhu, ya sanya dufai, ya sanya haske. Allah shine ya sanya haske. Ya aka yi Allah ya kawo energy? Ai ba wato a dukkan wani abu da ka gani na halittar Allah yana da energy, yana da ƙarfi, yana da haske da Allah ya sanya masa. To wanne ne ya riga wani?
Shi abin da a yanzu kaga idan ka ƙona itace, ba za ga yayi in ka sa itace ko kuma fetur, idan ka ƙona shi ba wuta za ta yi ba? Idan ya yi wuta wannan hasken fetirin ba tafiya yake ba? Wannan maddar ta fetirin ita ce ta koma ta zamanto wannan ƙarfin, wannan hasken da zafin. To wanne ne yake riga zuwa, maddar kamar ita fetur ɗin ko shi hasken? Shi kuma kansa hasken idan akasin yadda kake mayar da madda jiki ya zamanto haske, haka zalika haske zaka iya mai da shi ya zamanto madda. To shine suke cewa wanne ne ba wanne ne ba, suke wai the uncertainty principle. Shine ɗaya daga cikinsu Einstein yake cewa a'a, Allah baya yin kacici kacici, wato komai na Allah a cikin tsare yake. To wani daga cikin sirrin halittar Allah, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya halicci haske, yadda ya sanya haske a cikin halittar Allah. To shi yasa ɗin kaga daga nan sai mu gane tafsirin da Abdullahi bin Mas'ud ya yi da cewa Allah shine ya haskaka sammai da ƙasa, duk wani haske a sama da ƙasa, hissan na zahiri ko ma'anan wanda yake na baɗi ne, to Allah ne jalla wala, Allah ne shine ya haskaka. Kuma wannan munasabar kawo wannan yana da alaka da ayat da ta gabata, laqad anzalna wa laqad anzalna ilaykum ayatin mubayyinatin, mun saukar da ayoyi mabayyana a gare ku. To dan Allah ya shimfiɗa ne ga haskensa. Wannan yana daga cikin hasken Allah, domin wannan shine haske na ma'ana, shiriya. Duk abin da ka gani na haske to daga Allah yake. Hasken wuta, hasken rana, hasken wata, hasken taurari, hasken dukkan wani mai haske na zahiri daga Allah yake. Haka zalika haske na ma'ana, dukkan wata shiriya daga Allah take, adalci daga Allah yake, ihsani, rahama, jin kai, tausayi, kyauta, bajinta, a tawalu'u, dukkan wani abu mai kyau daga Allah yake. To Allah shine, to shine fassara Ibn Abbas, wallahu hadi sama, Allahu hadi samawati wal ard. Allah shine mai shiryar da sammai da ƙasa. Duk abin da ka gani na shiriya, duk abin da ka gani na shiriya, to shi wannan haske ne na baɗi ne, to daga Allah yake. To wannan hasken wanda yake a sawa'un na zahiri ko na batini, sai Allah ya ce mathalu nurihi, misalin haskensa wanda yake na shiriya din, wato shine hasken Allah a cikin zuciyar mumini. To misalinsa shine kamar alkuki. Misalinsa wato hasken da Allah yake shiryarwa ya zuwa gare shi shine hasken imani da hasken alkur'ani a cikin zukatan muminai, to kamar alkuki ne wanda a cikinsa akwai fitila. Fitila ita take tara hasken yadda zai zama to ba zai watsu ba, wato concentrated ne, haka hasken Allah yake. Yanda wato ƙur'ani yake a cikin zuciyar mumini, zuciyar ta ɗauki hasken, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce anajiluhum fi sudurihim, ƙur'anansu a ƙirjinsu yake. Alƙur'ani yana zuciyar mumini. Wannan hasken na alƙur'ani shine zai haskaka masa rayuwa ga baki ɗaya. Sai ka gani a cikin ɗabi'arsa, sai ka gani a cikin kamarsa, sai ka gani a cikin dukiyarsa, sai ka gani a cikin iyalinsa, sai ka gani a cikin dukkan wani abu wanda yake alaka da shi. Wanda Allah ya bashi haske na alkur'ani, wanda Allah ya bashi haskensa, to sai ka ga abin a cikin komai nasa. To amma wato asalinsa, wato Allah ya tattara shi kamar yadda aka tattara hasken fitila, ba a bashi ya watse ba, ya zamanto yana da maɓuɓɓuga, shine a cikin zuci. Muhimmancin wato gyaran zuciya kenan. Zuciya kuma ba abin da yake gyara ta irin alkur'ani. Ita wannan fitilar tana cikin kwalaba, ita kuma wannan wato kwalaba, ita wannan azzujaja, a wannan kaskon ƙarau, a cikin wato siffarta da haskenta, wato kamar tauraro ne. Nan an sifanta fuskar wannan misalin da Allah Maɗaukakin sarki ya buga da kuma ɗabbaƙa shi akan halin mumini da hasken Allah a cikin zuciyar mumini, cewa Asalin halittar da mumini Allah ya halicce ce a kanta, wato kamar a wannan mai ne wanda yake tataccen mai. Saboda haka fitrar ɗan adam a cikin asalin halittarsa tatatta ce, babu abin da ya gurɓata ta, kamar yadda Allah ta'ala ya ce a cikin hadisi kudusi, khalaqtu ibadi kullahum hunafa, na halicci bayina dukkaninsu batotar miƙaƙƙu a cikin ɗabi'a. Mutum bai san algus ba a asalin halittarsa, bai san ha'inci ba, bai san ƙarya ba. Dukkan waɗannan miyagun sifofi Allah bai halicci ɗan adam akai ba. Shaidanu su suka zo ka canza masa, fajitalathum shayatin, sai shaidanu suka zo suka zamar da su. To wato asalin wajen buka wannan misalin, to wannan man da ake yi shine makamashin wutar, to shine asalin fitrar halittar mutum. Wato yanda man yake shi kansa ya kusan ya kunnu dan hasken da ya sa, to shine abin da Allah ya sa a cikin fitra na istiqama. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu alal fitra, dukkan wanda aka haifa ana haifarsa akan fitra. Iyayensa ne suke mai da shi ba Yahudi ko ba Nasari, tarbiyya ce take canza mutum, amma akan tafarki totar Allah ya bar mutum. To don haka fitrarsa miƙaƙƙiya ce, ya a shirye yake ya karɓi wato ilimi da koyarwa da tarbiyya daga Allah da kuma aiki da ya zo daga cikin shari'ar Allah. To idan ilimi da imani suka zo masa, to sai ya zamanto wannan hasken da ke cikin zuciyarsa sai ya kyastu, fitrar tasa sai ta kyastu, sai ya zamanto fitrar ita ce kamar man wanda shi kansa mai haske ne, to shine nurun ala nur. Hasken imani ya zo ya haɗu da hasken fitra. To duk wannan hasken Allah ne. To ka gani waye ba da fitrar? Ba Allah ba ne. Wa kuma ya saukar da Alkur'ani da ya kawo wannan hasken da wannan tarbiyar? Ba Allah ba ne. To haka shine Allahu nuru samawati wal ard. To sai ya zamanto a zuciyarsa wato garai-garai take daga mummunan nufi da mummunan fahimta daga Allah. Idan imani ya zo mata sai ya zamanto ya haskaka zuciyar haske mai girma, saboda abin da ke tare da wannan, saboda zuciyar dama can ta zamanto garai-garai take daga dukkan abin da zai gurɓata ta. To wannan shine kamar yadda wato kwalbar take ita ma garai-garai, azzujajatu ka annaha kawkabun. Na'am. Saboda haka sai ya zamanto da haske kamar yadda muka ambata, da hasken fitra, da hasken imani, da hasken ilimi, da kuma wato da kuma tacewar sani, sai ya zamanto haske ne akan haskensa. To yayin da ya zamanto wannan hasken daga hasken Allah ne, ba kuma kowa ne yake cancantarsa ba, sai Allah ya ce yahdillahu linurihi man yasha. Allah yana shiryar da wanda ya so ga haskensa. Allah yana shiryar da wanda ya so ga haskensa. Shi yasa sai ka ga wato waɗansu bayin yayin da Allah Maɗaukakin sarki ya musu gaman katar, sai ka ga wato sai ka ce mala'iku. In kana karanta irin labarurkansu ko kuma ma ka samu a zama tare da su, sai ka ga wato sifa wadda take kai kanka za ka rena kanka, za ka san kan cewa hakika yahdillahu linurihi man yasha. Allah yana shirya da wanda ya so ya zuwa ga haskensa. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas, kuma Allah yana buga misalai ga mutane domin su hankalta, su fahimta. Wani ya daga cikin ludufin Allah da bayinsa, yana kuma cikin ihsaninsa gare su, domin haske ya bayyana daga gaskiya, domin wato su misalai da ake bugawa wato suna kusantar da fahimta, kuma abin da ya zamanto kan cewa ka fahimce shi aka buga maka shi, to da wuya wani ya iya kawo maka da shi, domin zai zamanto jini da tsoka gare ka, kamar mafarki ne. Abin da ya zamanto aka buga maka misalinsa a mafarki, ka ga fassararsa, wato inda zai ɗarsu ya kafu a cikin zuciyarka, ya fi abin da kawai zaka zauna kai tunaninsa. Wallahu bi kulli shay'in alim, Allah masani ne da dukkan komai, iliminsa ya kewaye da komai da komai. Don haka ku sani cewa buga misalai wato hanya ce da Allah yake nuna muku hakikanin al'amura da kuma wato tafsilinta, tantancewarta, da kuma kan cewa maslaha ce ga bayi. Don haka ku shagaltu da duk abin da Allah ya ce misali ne, Ku rinka zurfin tunani da ƙoƙarin hankaltar wannan misalin, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa tilkal amsalu nadribuha linnas wa ma yaqiluha illa alalimun. Misalai kenan da muke buga su ga mutane, babu mai hankaltar su sai masana. To wannan ya daga cikin sani. Kuma ya zamanto wato kun shagaltu da zurfin tunani da hankaltar su, ba ku kawar da kai daga gare su ba, ko kuma ku ce za ku yi musu da su, ko ku ce bari ku gano yanda wannan misalin ya zamanto bai dace da tunani ba. Kana ƙoƙarin ka san yadda za ka yi kai suka akan misalin da Allah ya bayar, maimakon ka tsaya kai zurfin tunani ka ga menene Allah yake nufi. Dan duk abin da Allah ya ce wannan misali ne na buga muku, Allah ne fa yake yi. In dai ka yadda da shi, to ai kamata ya ka tsaya kai binciken sa. Yanzu kamar malamin ka ne, malami da ka san kan cewar yana da Nobel Prize a cikin fanninsa, ya zo ya nema maka lecture. Yanzu wanda yake da Nobel Prize a economics, kai kuma ɗan economics 101 ne, level 1 kake a cikin economics. Aka ce me professor wanda ya samu Nobel Prize na economics ya zo zai maka magana. Yanzu yana magana, kana ƙoƙarin ka gano tufka da warwara ne a cikin maganarsa, ba ƙoƙari kake ka fahimce shi ba. Kai gani kake ma in ka fahimce shi kai ka taka wani matsayi, ka gane maganar Nobel Prize winner, sai ka rinka fankama kan cewa wai kai har sharhi za ka yi. Kamar wani malaminmu ne a lokacin muna Madina, Dr. Akram Diya Al'umari hafizahullah, wato tsohon profesa ne. In ya zo yana magana, ya zo ya koyar da manahijul bahth lokacin muna masters. In ya zo yana magana, kusan kashi 90 cikin abin da yake faɗa baka san abin da yake faɗa ba. Wata ran sai ya kawo wata 'yar takarda feji guda, ya ce a karanta ta akan wai al-itarul manhaji. Tunaninsa ne kawai a cikin abubuwa. Wanda ya fahimci wannan a cikin mu a yan ajinmu, shi yake tunƙaho cewa ai ya gane maganar professor, ya gane maganar Dr. Akram. To sannan kuma a ce Allah shine yake buga misali, ka ce kana so ka gano tufka da warwara akan maganarsa. Ka risna ma mai Nobel Prize, amma ka manta da Allah mahalicci, alimus samawati wal abin nan, masanin abin da ke cikin sammai da ƙasa. To shi yasa muhimmanci, shi yasa Allah ya ƙara wannan ayar da cewa wallahu bi kulli shay'in alim. Allah ya sani, ku ba ku sani ba. To sannan sai Allah ya ce
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة ولا بيع تجار لا بيع تجار ولا بيع
رجال رجال لا تلهيهم
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
To yayin da yake hasken imani da hasken Alkur'ani mafi yawan inda ake samunsa a cikin masallatai ne, dan nan ne inda ake karantar da Alkur'ani a sallah, ake karantar da shi a huɗuba, ake karantar da shi a darasi. To kuma ta nan ne ake samun hasken. To sai Allah ya ce fi buyutun, ai wannan hasken na Allah yana cikin gidaje. Adina Allahu an turfa, da Allah ya yi umarni a ɗaukaka su, a girmama su, su ne masallatai. Wa yuzkara fi hasmu, kuma a ambaci sunansa a cikin su. Yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijal. A cikin waɗannan gidaje, wato waɗansu mazaje suna yin tasbihi a gare shi a cikin su, bil ghuduwi wal asal, da jijjibi da kuma yammaci.
La tulhihim tijaratun wala bai'un. Waɗannan mutane rijalun ne, mazaje, la tulhihim tijaratun wala bai'un. Wato kasuwanci wala saye da sayarwa baya shagaltar da su an dhikrillahi, gabarin ambaton Allah. Wa iqamis sala, da tsayar da sallah, wa ita'iz zaka, da bayar da zakka. Yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Suna jin tsoron wani yini wanda a cikin wannan yinin saboda tsananinsa da kuma tashin hankalinsa da jijjigawarsa ga zukata, wato zukata da gannai suna jujjuyawa a cikinsa. Wato jujjuyawar zukata shine da raurawa, jujjuyawar ganne kuwa kaga jini ya ɗimauce, ko kiftawa ba zai iya yi ba saboda tsananin tsoro. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu. Allah wato suna yin wannan tasbihin, wato ba sa, suna jin tsoron saboda tsoronsu ga wannan rana, ko kuma saboda tasbihinsu da suke yi, ko kuma wato saboda ba sa barin kasuwanci ya shagaltar da su ga barin ambaton Allah, to don haka Allah zai musu sakayya. Ahsana ma amilu, ya saka musu da mafi kyawun abin da suka aikata. Abin da ake nufi da mafi kyawun abin da suka aikata shine kyawawan ayyukansu, domin shine mafi kyawun abin da suka aikata. Mafi kyawun abin da suka aikata shine kyawawan ayyuka. To domin suna aikata halal, suna bacci, shi ma aiki ne ko? Suna cin abinci, shi ma aiki ne. Duk da yake wayannan ayyuka idan suka zamanto sun haɗu da ayyuka nagari, sai su zamanto su ma a hasana ma amilu, sun zamanto aikin ibada. Tunda baccin mutum yayin da ya yi shi a cikin tsarki kuma da ambaton Allah, duk numfashinsa tasbihi ne. Haka zalika cin abincin mutum yayin da ya yi bismillah kuma da ya gama ya gode ma Allah, sai ya zamanto ga baki ɗaya godiyar Allah ne. Haka mutum ya sadu da har da iyalinsa, yana itikadin kan cewa wannan halaliyarsa ce, Allah zai bashi, kamar sadaka yayi, wa fi bud'i ahadukum sadaqa. To Allah zai ba su, wato, zai musu sakayya da mafi kyawun abin da suka aikata. Waɗansu kuma sun fassara mafi kyawun abin da suka aikata da cewar wato sakamakon aikin da ya fi lada, to shi Allah zai musu a cikin ayyukanka, a cikin ayyukansu wanda ya fi lada, to duk sauran ayyukan sai ya ɗauke su a haka. Allahu akbar. Sai ya zamanto kan cewa abin da baka yi ba, wanda ka samu kai ɗin guda ɗaya, a ce sallah ita ce duk tafi lada, an rubanya maka ita alal misali sau 700, amma sauran ayyukan gasu nan gasu nan ne, to duk sauran ayyukan sai a yi musu sakamako da wancan mafi kyau. Kaga kenan, kaga ba daga abin da kai ba ne, kawai Allah ne ya kawo ya baka. Amin. Allah ka ba mu. Wa yazidahum min fadli, kuma ya musu ƙari daga cikin falalarsa. Wato bayan ladan, bayan sakamakon, tunda shi Allah Maɗaukakin sarki mai adalci ne, lissafi zai maka, haka hisabi yake, lissafi zai maka, ga abin da kai ga ladansa, ga abin da kai ga ladansa. To bayan cewar in ya tashi din ba da ladan wato ƙaramin zai yi ba, da ladan babban haka zai maka. To bayan kuma ya baka ladanka, wannan abin da kai ne, to sai kuma Allah ya ce to wannan kuma daga gare ni, wa yazidahum min fadli, ya ƙara musu daga falalarsa. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda ya so ba tare da kididdiga ba. Ka duba ka gani yadda Allah yake azurtawa ba tare da kidaya ba. Wato koyaushe wajen Allah yana azurta wanda ya so ba tare da kidaya ba. Wani labari da wani bawan Allah ya taba gaya mun, wata fara da ta makale a jikin waifa ɗin motarsa tun da suka bar Kano, kamar su tsaya su cire ta ko su kunna waifar ta faɗi, ba su yi haka ba sai da suka isa Jos. Ka ji doguwar tafiya, sai da suka isa Jos. Suna isa Jos suka ga wannan fara, suka ɗaga waifar, sai fara ta faɗi, sai a bakin kadangare. An ɗaukan masa abinci, an kai masa har inda yake. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Haka Allah yake azurta wanda ya so. To waɗannan su ne amsal ɗin da mutum zai yi kai tunanin su gani. To wannan shine a cikin wannan kun ga an nuna girman masallatai fi buyutin azina Allahu an turfa, da nuna cewa hasken Allah wato a cikin nan ake samun sa.
Hasken Allah a cikin nan ake samun sa. Saboda haka masallatai su ne, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wanda zuciyarsa rataye take da masallaci, yana fita yana tunanin yaushe zai koma, to wannan yana cikin inuwar al'arshi ranar alkiyama. Allah ka samu a cikin ta.
Amin.
Saboda haka kaga shi yasa muke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un halin da musulmi aka shiga na cewar babu damar a rufe masallaci. Amma mu ba cikin waɗanda suke wa mutane biki ba ne muya cewa makarkashiya aka yi, shiri ne wai don a hana musulmi zuwa masallaci. A'a, mu mun fahimci kan cewa larura ce, masifa ce Allah ya kawo mana, kuma Allah muke roƙa ya yaye mana. Dan da aka ce kada a je masallacin ba ana ƙiyan masallaci ba ne, ba wai wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha, ko kaɗan wannan ayar ba mahallin ta ba ne. Wannan abu ne wanda yake larura ce ta zo, kuma larura tana da hukuncinta. Kuma muna tazarru'i, muna komawa, muna yar murya, muna kankan da kai ga Allah kan Allah ka yaye mana wannan masifa, babu mai yaye ta in ba shi ba. Ya zamanto mun koma muna rayar da masallatan Allah, hasken Allah yana samuwa a gare mu. Kuma a cikin nan kun ga an yi maganar mazaje. Mazaje a nan wajen abin da ake nufi da mazaje wato masu kamalar sifar ɗan adam, ba ana nufin banda mata ba, kuma saboda su ne galibin masu zuwa masallaci. Amma mata ma suna ciki, domin su ma mata an ce idan sun nemi zuwa masallaci kada ku hana su, saboda su ma su samu rabonsu, domin hasken Allah inda ake samun sa a masallaci a shine kamalarsa. Duk da yake su kansu mata za su samu wannan haske a cikin masallacinsu na gida. Shi yasa ake so mace ya zamanto tana da masallacinta, kamar yadda yake zuwa a hadisai fi masjidiha, a masallacinta, wato kwanar da za ta keɓance nan ce wanda take sallah a wajen, ta killace wannan, ta keɓance shi domin ibadarta. To shi ma nan wajen zai zamanto masdarin hasken Allah ne. Kuma Allah ya yabi waɗannan mazaje da kan cewa kasuwanci da ciniki baya, wato kasuwanci yana nufin tijara, abin da ake nufi wato a safara domin neman abinci. Mutum ya yi safara domin neman abinci baya shagaltar da shi gabarin ambaton Allah. Shine kana halin tafiyar, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadhkurullaha kathira. Yayin da kuka yaɗu a bayan ƙasa, ka tafi Onitsha, ka tafi Aba, zaka je kai wofatanci, to kana zikiri. Kana zikiri da ɗan ƙur'anin ka, kana tilawa, baka bar tilawa ba, baka bar zikiri ba, kuma wannan bai shagaltar da kai daga sallah ba. Za ka yi sallar matafi, ka san fiqihun yadda matafi yake sallah, haka zalika bai hana ka fitar da zakka ba. Bai'un kuma shine ciniki a kasuwa. To a wannan kamar magana da ake ji daga irin su Sayyidina Umar da yake cewa wato alhana safaqu fil aswaq an tafaqquhi fi din, wato a ciniki a kasuwa ya shagaltar da mu gabarin samun ilimin addini. Wannan yana daga cikin tawali'un Sayyidina Umar. Wa illa abin da yayi ai da ikrarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar dan kasuwa ne, ba zai yiwu ba ya zamanto kullun yana zuwa majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai suka raba, sai suka yi kama kama da shi da wani makwabcinsa dan Ansar. Yau Ansari ya je, shi kuma Umar ya tafi kasuwa. Abinda duk aka yi idan ya dawo sai Ansari ya gaya masa. Gobe Umar ya zo, shi kuma ya tafi kasuwa. Abinda duk aka yi in an dare yayi sai Umar ya gaya masa. Ta haka dai zai zamanto kan cewar wato an samu maslaha biyu, da maslahar zuwa kasuwa da neman sana'a saboda mutum ya tsare ya makansa sutura, da kuma maslahar samun ilimin addini, kada ya shagaltu ga barin ambaton Allah. Ambaton Allah ya hada hadda ilimi ana. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ikrarin su. Saboda haka maganar Sayyidina Umar ba yana nufin ya shagaltu ba bai sami ilimin addini ba, bal Sayyidina Umar yana daga cikin manya-manyan fuqaha sahaba a cikin sahun farko. Bal ana cewa ma Madina gabaki ɗaya bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam a mazhabar Umar take. Shi yasa ma Malikiya ake ce mata Umariya, mazhabar Sayyidina Umar. Haka ake ce ma mazhabar Malikiya fa. Saboda yawan koyi da Malik yayi, da ruko da Malik yayi, da fatawoyi da hukunce-hukunce da kuma a fahimta ta Sayyidina Umar radiyallahu anhu. So da haka Sayyidina Umar da ya fage faɗan wannan ba wai ya zamanto kan cewa wai shi baya cikin waɗanda wannan ayar take akai ba. Waɗansu abin da ya sa ne wannan maganar saboda waɗansu suka karanta wannan, waɗanda suke da mugun nufi ga sahabbai sai ga su ne musu irin wannan, kamar yadda mugun nufin su yasa suka fassara wannan ayar ayatul nur ɗin nan da wata mummunar fassara. Wai suka ce mathalu nurihi ka mishkatin, wai mishkatu ɗin nan Fatima kenan, fiha misbah, Ita misbah din Hassan kenan. Al-misbahu fi zujaja Husain kenan. Az-zujajatu ka annaha kawkabun durriyun, wato ita ce Fatima. Yuqadu min shajaratin mubarakatin, wato shine sai Annabi Ibrahim, wato daga Annabi Ibrahim aka kunno hasken Fatima. La sharqiyatin wala gharbiyatin, ba nasraniya ba, ba yahudiya ba. Yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsassu nar. Na manta kuma wannan abin da suka faɗa, kuma abin da kai ci suka dangana wannan ya zuwa ga Jafar Sadiq. Wa Jafar Sadiq bari'un daga wannan magana. Ƙaryar da suka yi masa, kakansa ma sun yi masa. Aka kawo mas Abdullahi ibn Abbas wata doguwar takarda da wai ra'ayoyi da fatoyin Sayyidina Ali. Ya ce ai ba zai yi ba a ce Ali ya yi wannan hukuncin sai dai in ya ɓace hanya. Yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya ce ayya ilmin afsadu, yaya ilimi wanda suka bata shi. Wato sun bata ilimin Sayyidina Ali da ƙarerake da suka sanya. Na'am.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
To sannan Allah ya buga misalai guda biyu da ayyukan kafirai, bayan ya buga misali da ayyukan muminai waɗanda wato suke samun hasken Allah. To sai kuma ya buga misalai da ayyukan kafirai wanda su ba su da rabo a cikin samun wannan haske na Allah. Ya ce na kafaru, waɗanda ku suka kafirta, wanda suka kafirce ma ubangijinsu, suka ƙaryata manzanninsa, a amaluhum kasarabi, to ayyukansu kamar kawalwainiya ne, biqi'atin, a waje wanda yake fako, wato waje wanda yake babu bishiya, babu tsiro, haka yake ƙasa ce kawai fako, babu komai totar. Ya hasabuhu dhama'anu ma'a, mai tsananin kishi yana tsammanin sa ruwa. An san kawalwainiya ko mirage, daga nesa dama a fako dama ake ganin sa, kana yana tsammanin ruwa ne. Hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a, har sai da ya zo masa sai ya ga ba komai ba ne, sai yayi nadama, yayi nadama, nadama mai tsanani. Kishin nasa ya daɗa ƙara ƙaruwa saboda ƙaunar da yake da ita ta yanke. To haka nan ayyukan kafirai suke, kamar kawalweniya ne. Ana ganin su, ana ɗauka, jahili yana tsammanin, wanda bai san al'amura ba yana tsammanin ayyuka ne masu amfani. Saboda haka sai ya ruɗu da surar aikin, ya manta da kan cewa ya kasa gane abin da, ya kasa gane menene aiki mai amfani, menene mara amfani, domin abu ne wanda yake suka yi amfani ne ta fuskar son rai kawai. To har sai tukuna idan ya zo wajen ayyukan ranar da za a yi sakamako, sai ya zamanto ya ga ba komai ba ne. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. To sai idan ya zo wajadallaha indahu, sai ya samu Allah a wajen aiki, ai wajen lokacin hisabi kenan. Fa wafahu hisaba, Allah ya cika masa hisabi. Wannan wai samun Allah ba wai yana nufin cewa Allah zai haɗu da Allah a nan duniya ba ne. A'a, a wajen hisabi inda zai haɗu da Allah, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa yawma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haqq wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. A wannan rana Allah zai ba su hisabin su cikakke na gaskiya, kuma su sani cewa Allah shine tabbas. Wato ran da mutum ya mutu ya haɗu da Allah, rannan zai ce to gashi ni ne Allah, gashi ni ne Allah.
Allah da yake ta gaya maka gare ni zaka koma, kai kaunaci haɗuwa da ni, kana ki da sannu zaka zo zaka haɗu da shi, ka san cewa Allah shine tabbas. Yace gashi ni ne Allah. To wajada Allah indahu fa wafahu hisabahu, sai Allah ya cika masa hisabinsa, wallahu sari'ul hisab, Allah mai gaggawar sakamako ne. Wato ba abin da zai sanya shi ya lakaki ko ya jinkiri, ko kuma ka ɗauka kan cewa lokaci zai ƙure. In lokaci ya ƙure, irin ka san yadda ake yin a wato idan ka je ka samu lecturer wanda yake mai irin ɗalibai 300 ɗin nan, sai ka ce ba komai, in ya zo lokaci zai ƙure masa kawai, in ya zo sai ya ta baka maki kawai, saboda yana gudun kan cewa sati biyun da aka bashi na maki zai ƙare, saboda haka zai baka abin da kake so. To ina shi Allah sari'ul hisab, yanda zai hisabin na farko haka zai yi na ƙarshe. Misali na biyu kuma da ya kawo, wannan shine misali na farko. Auka zulumatin, ko kuma kamar dufai ne fi baharin lujiyin, a cikin teku wanda yake mai tsananin zurfi. Yaghshahu mawjun, wanda igiyar ruwa ta lulluɓe shi, min fawqihi mawjun, a saman sama wata igiyar ruwan, min fawqihi sahab, a saman kuma igiyar ruwan ga wato hadiri wanda yake irin baki kirin ɗin nan. Zulumatun ba'daha fawqa ba'd, dufai sashen su akan sashi. Idza akhraja, sashen su yana kan sashi, yana lulluɓe sashi. Idza akhraja yadahu lam yakad yaraha, idan ya fitar da hannunsa da kyar yake ganin hannun saboda tsananin duhu. Wa man lam yaj'al Allahu lahu Nura fama lahu min nur, wanda duk Allah bai sa masa haske ba to babu wani haske a gare shi. Wannan shine misali na biyu. Wato yanda kafiri yake, wato ga duhun tsananin, ga duhun teku, ga duhun zurfin teku can ƙasa, ga duhun igiyar ruwa, igiyar ruwan ba ɗaya ba, wata igiyar ruwan ma, sannan ga duhun hadiri. To ka gani yanda haske yake, wannan ishara ne ga cewa hasken rana idan ya je, akwai wani waje a cikin teku a ƙasa da haske zai iya shiga, amma yana daɗa ƙasa, yana daɗa ƙasa, teku yana tsotse hasken, yana tsotse hasken. Wato dukkan waɗansu, shi fa hasken nan fa a zabzaba ne, wavelengths ne. Kowane mataki na teku akwai wanda yake cirewa, zai cire wannan, zai cire wannan, zai haka Allah ya tsara halittarsa. Kuma duk wannan physics ya sani, in ka karanta physics za ka gani da kowane level na ruwa da abin da zai cire, har sai idan ka kai can ƙarshe babu wani haske. To ka gani Allah ya bayyana abubuwa na physics a nan kafin ma na mutane masu san da wannan ilimin. Allah ya ce wa malam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. A ƙarshe kafin mu ƙare wannan alamar wannan misalin shine kan cewar wato akwai dufai da suka yi tarakumi suka hauhawa da juna a cikin zuciyar kafiri. Ga dufai, ga dufin ɗabi'arsa wadda yake babu alkhairi a cikinta, ga duhun kafirci, ga duhun jahilci, ga duhun miyagun ayyukan da yake aikatawa. Duk waɗannan fa haka suka taru a cikin kafiri. Saboda haka ba ka samu wani alheri tare da shi ba. To wanda Allah bai sa masa haske ba, ba shi da wani haske. Kaga in ba hasken shi yasa to kun ga wannan shine daɗa ƙarin bayanin akan Allahu nuru samawati wal ard, cewa shine ya sanya haske a cikin sammai da ƙasa. To wanda Allah bai sa masa haske ba, ba zai samu haske ba. Shi yasa yake cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda da ita za mu rufe karatun mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al fi qulubina Nura wa fi asma'ina Nura wa fi absarina Nura wa nuran ala alsinatina. اللهم اجعل لنا نورا، اللهم أعظم لنا نورا، اللهم نور قلوبنا وبصائرنا، اللهم اجعل من فوقنا نورا ومن تحتنا نورا وعن أيماننا نورا وعن شمائلنا نورا. اللهم أعطنا نورا، اللهم أعظم لنا نورا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ارحمنا ونجنا من هذا الوباء يا رب العالمين, واكشفه عنا وعن العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Gobe za mu sauka insha Allah. Dama dai gobe ne 29 ko.